Ba wai maganar ɗaurin gwamna ba ne, jam'iyya ce ta amince da shi, ta yarda da shi, da kuma wa'annan shugabannin namu da nake gaya maka, mai girma gwamna da kuma mai girma sanata Honorable Ibrahim Gaidam da kuma 'yan jam'iyya, su suka yadda suka gamsu suka ce wannan zai iya yi, kuma suka tsayar da shi, shi Honorable Musa Kulas kenan. Tunda sun gamsu sun tsayar da shi, mu kuma za mu rama alheri da alheri ne. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ana rama alkhairi da alkhairi ne, ba a rama alheri da sharri.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni akan ɗan takararmu ne na jam'iyyar APC wanda za a yi a zaɓe mai zuwa ranar Asabar jibi kenan.
To ma'ana kun gamsu, kun ji kun gani zai iya a fafatawa, zai iya kara da 'yan jam'iyyun adawa kenan za ku
Eh, muna da jam'iyyu guda biyar. Akwai jam'iyyar da ita jam'iyya mai mulki APC, da jam'iyya ta PDP, da kuma jam'iyya ta NNPP, da kuma jam'iyya ta APGA, da jam'iyya kuma ta ADC. 'Yan takarkaru guda biyar muke da su. So kuma a Yobe East muna da ward guda 74. Ward guda 74 da muke da shi ya ƙunshi local government guda bakwai. Muna da Gulani, Gujba, Damaturu, Tarmuwa, Bursari, Yunusari, Gaidam. So alhamdulillah, kamar yadda mai girma former governor Honorable Bukar Abba Ibrahim ya yi ayyuka na alkhairi a wannan Yobe East ɗin nan na shekara 12 yana senator, haka kuma mai girma former governor Honorable Ibrahim Gaidam, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana, shi ma ya zo ya yi shekara 4 ya ƙara maimaitawa ayyuka na alkhairi, kuma sai aka ba shi minista na police affairs. Yanzu haka yana can. To shine za a yi by election kenan. So shine muke so, kamar yadda wa'annan shugabannin namu suka yi ayyuka na alkhairi, muke so shi ma ɗan takarar jam'iyyar APC da aka bashi, aka endorsing nashi, aka bashi dama ya zo shi ma ya ɗaura daga kan ayyuka na alkhairi da suka yi.
Wai magana ake ta kamar APC kun ma mai komai a jihar, duba da ana ganin akwai wuraren da ya kamata ku cika wasu su kama saboda su ma a ga irin gudunmawar da za su iya bawa jihar da ma yankin da suka fito. Me yasa ba za ku kawai ku ba wa can musamman babbar jam'iyyar adawa ta PDP ko NNPP su yi wannan aiki na wakilcin al'ummar wannan yankin ba, saboda su ma a ga irin abin da za su iya taɓuka ba?
To ai ita jam'iyyar namu tana yi mana abin da muke so, kuma tana iya ƙoƙarinta don ta inganta wannan yankin nata. Musamman ma shi mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni yana iya ƙoƙarin shi don ya kawo ci gaba a jihar Yobe, kuma ya kawo ci gaba masu tarin yawa wanda alhamdulillah yanzu jihar Yobe ta canja ta koma sabuwa, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa wajen inganta jihar Yobe, wajen kyautatawa al'umma da kuma kyautatawa a masu ƙananan ƙarfi da kyautatawa ma'aikatan gwamnati, wanda ko a wannan watan mai girma gwamna ya ƙara wa ma'aikatan gwamnati albashinsu mafi ƙaranci naira 35,000 a faɗin jihar Yobe baki ɗaya, duk saboda a samu kyautatawa.
Wai al'ummar wannan yankin kusan a iya cewa suna da rinjaye, musamman waɗanda suka ba wa wannan gwamnati ta Mai Mala gudunmawa har ya kaga wannan nasara. Baka gani da yawansu su ne suke so a samu wannan canji saboda a ɗora matashi wanda suke so domin a shi ya san ciwon su yadda za a ciyar da yankin?
Eh to ai abin da yake faruwa, su shugabannin namu da suka zaɓo mana ɗan takara sun san me yasa suka zaɓo mana ɗan takara, saboda sun san zai iya ne, kuma zai zo ya maye gurbi ne don ya ɗaura daga kan ayyuka na alkhairi da wa'annan bayin Allah shugabanninmu former governors guda biyu suka yi duka a zone guda ɗaya, wanda akwai Bukar Abba Ibrahim, akwai kuma Honorable Bukar Abba Ibrahim, senator kenan, former governor, da kuma Honorable Ibrahim Gaidam wanda yanzu minista ne police affairs, kuma mutum ne jajirtacce wanda ya ɗora jihar Yobe akan aiki mai inganci, kuma wanda Mai Mala Buni ya zo ya ɗora a kai. Yanzu ka duba duk faɗin jihar Yobe al'umma suna samun yadda suke so, kuma muna shi Mai Mala Buni yana da wakilai A kowane ɓangare a zone guda uku nan baki ɗaya, inda kuma ake ƙoƙarin mutane su samu su ci moriyar dimokuraɗiyya.
Akwai zargi da ake mai ƙarfi na cewar wannan yanki kun mai da shi yankin da gwamnoni idan sun gama za su zo su yi takara su tafi abin da ya shafi majalisar dattawa su ci gaba da yin abubuwan da suka kamata. Ba ka gani matasan dai da ake gani su ne yanzu suke da jini a jika, su ya kamata a ba dama, ba shi wannan da za a ɗora wanda ake zargin in ya gama, in gwamnan ku ya gama, shi zai zo ya karɓa ya mai wannan gurbi ba?
Abin da yake faruwa, misali idan ka ce matasa, ai mu a zamanmu na matasa dole biyayya za mu yi mu kawo ga wannan matsayi da su suke kai yanzu. Ba zai yiwu mu zo mu haɗa kanmu da su ba mu ce lalle sai mun zo mun hau gabansu mun wuce su. Amma in muka yi biyayya, su da kansu za su ɗago mu su ce ga shi kuma yanzu lokacin ku ne.
Kana gani ana ɗago matasan a jihar Yobe?
Eh, ana ɗago su, ana ba su dama. Muna da 'yan majalisu, muna da kuma 'yan majalisun tarayya, kuma matasa ne, kuma suna iya ƙoƙarin su don su ga sun kawo ci gaba.
Akwai magana ake ta kowane yanki duka kun kwashe sai APC, ba ka gani wannan ne kuke ƙara buɗe hanyar adawa da ma hanyar da za a soki gaba ɗaya gwamnatin jihar ma baki ɗaya?
To in ka zo ka duba, ai a zaɓe da ya gabata, ai rep da muke da shi guda shida, ai guda biyu PDP ne gaba ɗaya, guda huɗu ne APC. A 'yan majalisu ma an samu wanda suka zo a cikin jam'iyyar PDP. So wannan kuma siyasa ne, in an zaɓe ka, in ka ci, ai za a baka. Amma shi kamar shi a ɗan takarar na jam'iyyar APC wanda mai girma gwamna ya yi endorsing nashi, ko in ce ita jam'iyyar mu ta APC wanda ciyaman nata shine Honorable Muhammad Gadaka, yana iya ƙoƙarin shi don ya ɗinke ita jam'iyyar, da kuma babban ɗan siyasan mu shi kuma Honorable Alhaji Aji Yarima Bularafa, wanda shine jigon Zone A. In dai ka ga baka ga Aji Yarima Bularafa a Zone A ba, in dai baya nan, to babu wani maganar siyasa a Zone A. Shine shugaban jam'iyya kuma shi na Zone A, yankin Zone A, wanda yake jan tawagan Zone A. Kuma duk wani ɗan takara da ya samu dama, in dai Aji Yarima ya shiga gaba ya ɗaga hannunka, da izinin Allah ba za ka faɗi ba, da izinin Allah za ka samu wani nasara a zaɓen da ka sa a gaba, saboda jajirtacce ne.
Wai me kuke sa ran samu a wakilcin shi wannan ɗan takara da gwamna ya tsaye ne, duba da ana ganin ba 'yan jam'iyyar ne suka ɗauko shi don suna son shi ba, dai kawai ɗorin gwamna ne?
To shi abin da nake so ka fahimta shine ba wai maganar ɗaurin gwamna ba ne, jam'iyya ce ta amince da shi, ta yarda da shi, da kuma wa'annan shugabannin namu da nake gaya maka, mai girma gwamna da kuma mai girma sanata Honorable Ibrahim Gaidam da kuma 'yan jam'iyya, su suka yadda suka gamsu suka ce wannan zai iya yi, kuma suka tsayar da shi, shi Honorable Musa Kulas kenan. Tunda sun gamsu sun tsayar da shi, mu kuma za mu rama alheri da alheri ne. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ana rama alkhairi da alkhairi ne, ba a rama alheri da sharri. Wannan shine mu za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu a zaman mu na matasa, za mu ba wa ita jam'iyyar APC ƙuri'u a ward 74 da muke da shi. In Allah ya yarda, gabaki ɗaya jam'iyyar APC za ta lashe.
Ai to kamar me da me za ku bugi ƙirji ku ce shi wannan Honorable Musa Kulas ɗin ya yi a yankin domin a samu ƙwarin gwiwar cewar talaka ya kamata su fito su zaɓe shi?
To ya yi abubuwa da dama a baya lokacin da yake kwamishina na finance, ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi abubuwan da zai iya yi. So kuma abin da yake faruwa bayan wannan ayyuka da yawan da zai yi, kasan shi ɗan adam yana iya ƙoƙarinsa abin da zai iya yi ne, sauran sai ka bar wa Allah. Shi ɗan adam ba ka iya masa, ba za ka iya masa 100% ba, kai dai za ka iya ƙoƙarinka ne. Adawa kuma dole za a yi da kai, ko kana so ko ba ka so, duk farin jinin ka sai an adawa da kai. Wannan
Kana ganin gwamnatin APC a jihar Yobe a matakin jiha da ma su wakilan suna abin da za su iya kenan a jihar Yobe?
A wallahi suna iya ƙoƙarinsu, kamar yadda na gaya maka, a mai girma chairman party Honorable Muhammad Gadaka da sauransu suna iya ƙoƙarinsu don su ga sun ɗinke ita jam'iyyar, kuma sun ɗinke duk wani ɓaraka da zai zo ya kawo ita jam'iyyar namu ta APC.
To menene saƙonka da ƙarshe ga al'ummar jihar Yobe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Yobe shine mu yi haƙuri dukkanin matasanmu da shugabanninmu na jam'iyya Da wanda kuma suke da matsayi a wannan gwamnati, kowa ya yi ƙoƙari ya kawo akwatinsa, kowa ya yi ƙoƙari ya kawo ward nasa, ya kawo unit nashi. Wannan shine zai nuna mana mutane kuna ƙaunar mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni. Zaɓen Honorable Musa Kulas kamar ka zaɓe Honorable, kamar ka zaɓe Mai Mala Buni ne. In ka zaɓe Musa Kulas, ka zaɓe Mai Mala Buni ne. To wannan zai tabbatar ga abin da Mai Mala Buni, Honorable Mai Mala Buni ya ma al'ummar jihar Yobe sun gamsu da shi, in har suka bada ƙuri'u a ward guda 74 a Yobe East da muke da shi, aka samu jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, ta samu nasara. Mu nasarar jam'iyyar APC ta ce nasarar jihar Yobe baki ɗaya. Wannan shine mu muradin mu ko abin da muke so ba. Muna roƙon al'umma, mazan mu da matan mu, a fita ranar Asabar jibi kenan a zaɓar jam'iyyar APC sak, babu miss, a zaɓar jam'iyyar APC kawai. Wannan shine dai saƙona na ƙarshe, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu, Allah ya ba mu nasara a zaɓe mai zuwa, kuma Allah ya ba Honorable Musa Kulas nasara ya zama sabon angon Zone A a matsayin shi ɗan takara, ya zama sanatan Zone A insha Allah.